Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, muna muku barka da wannan lokaci da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka, yayin da muke gabatar da wannan darasi namu mai taken A'malul Qulub, ayyukan zuciya. Bayanai dai sun gabata tuntuni akan wato waɗannan ayyuka na zuciya, wanda mun ambace su ɗaya bayan ɗaya. Mun ambaci al-yaqin, mun ambaci at-taqwa, mun ambaci as-sabr, mun ambaci ash-shukur da sauran abubuwa da suka gabata. A yanzu, idan ba a manta ba, muna bayani ne akan abin da ya shafi mahabbatul mu'minin, san muminai kenan. Shi ma muka ce wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka na zuciya. To kuma a wancan darasi mun yi bayani akan wato irin daraja da shi wannan aiki yake da shi gurin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ɗaukaka da mutum yake samu. A taƙaice muka ce mutum yana samun ɗaukaka na cewa Allah zai so shi don shi ɗin ya so wanda yake son Allah, saboda muminai suna son Allah ne. To kaga yadda ka so su ɗin nan, to Allah zai so ka kenan kai ma. Sannan muka kawo hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaice shi daga Anas dan Malik. Manzo sallah salam yake cewa duk wanda ya samu waɗansu abubuwa guda uku, to lallai ya samu ɗanɗano, ya samu halawa ta imani. Yake cewa duk wanda ya kasance Allah da manzan shi su ne suka fi soyuwa gare shi fiye da shi kanshi da kuma ma waɗansu mutanen daban, kuma wane ne, to lallai wannan ya samu ɗanɗano na imani. Haka kuma wanda yake son wani bawan Allah ba don komi ba, yana son shi don Allah ne. Kaga mutum salihin bawa, mutum bawan Allah, ƙila malami ne ko kuma mai yawan ibada, ka so shi saboda son Allah da yake yi, to lallai wannan shi ma yana nuna alamar kai mai imani ne. Sannan manzo sallah sallam yake cewa duk wanda ya kyamaci kafirci, ƙila da can shi ba musulmi ba ne, sai ya zo ya musulunta, bayan ya musulunta ya ɗanɗana imani, ya ji daɗin wannan addini na musulunci, yadda yake bauta wa mahaliccin komai da kowa, ya gano cewa lallai ashe a wancan lokaci ya yi asara, amma kuma yake gode wa Allah da ya shiryar da shi, ya kasance yana kyamatar ya koma cikin wannan kafirci kamar yadda yake kyamar a sa shi cikin wuta. Ko kuma mutum shi musulmi ne, to amma ya kasance yana cikin ni'ima ta Allah da ya shiryar da shi zuwa ga wannan imani da musulunci, yake kyamar ya bar wannan musulunci ya koma ga kafirci kamar yadda yake kyamar a ce za a tsoma shi a wuta. Manzo sallah sallam yake cewa to irin waɗannan mutane sun samu abin da ake cewa ɗanɗano na imani, wato abu ne mai kyau suka samu na imani wanda yake nuna cewa lallai mutane ne su na ƙwarai, wanda yake suna da kima gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Alhafiz Ibn Rajab a cikin Fathul Bari yake cewa ƙarƙashin wannan hadisi, yake cewa wal hubbu fillahi min usulil iman wa a'la darajatihi. So dan Allah yana daga cikin wato ginshiƙai na imani, yana daga cikin asas na imani, yana daga cikin abubuwan da wato imani yana buƙatar su kafin ya samu kammaluwa, ya samu cika. Ka ji cewa kana son mutum dan Allah. Sannan kuma so dan Allah yana daga cikin a'ala darajatihi, yana daga cikin Darajoji mafiya kima, mafiya ɗaukaka, mafiya girma na imani, saboda imanin nan darajoji ne masu yawa. Manzo sallallahu sallam yake cewa yanki yanki ne imani wanda ya kai 70 da wani abu ma. To saboda haka wato so dan Allah wato wani yanki ne wanda yake yana daga cikin yanki na imani, wanda yake idan aka same shi ana ƙara samun cika ne na imani. Sai kuma ga wani hadisi wanda Albarra ibn Azib, Allah ya ƙara mushi yadda, ya jiyo daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa authaqu ural iman an tuhibba fillahi wa tubghida fillah. Yake cewa mafi ƙarfi daga cikin wato igiyoyi na imani, ko ka ce daga cikin abubuwan da suke zama wato kamar sarƙa ne da suke haɗa wato ɓangarori daban-daban, ma'ana yake haɗa ɓangarorin ayyuka da yanayin imanin da mutum yake da shi, to shine mutum ya so don Allah kuma ya ƙi don Allah. Wannan yana daga cikin abubuwa mafi girma, mafi ƙarfi wanda suke alaƙanta mutum da imani. Kenan duk lokacin da ya kasance kana son mutum don Allah kuma kana ƙin shi don Allah, to ka samu cikan imani. Amma kada a samu akasi, don a yanzu ana yawan samun akasi, domin mutane abin da yake gabansu kawai shine duniya da kyale-kyalen duniya. Sai ka ga ga wani mutum Allah ya azurta shi da tsoron shi, da son ibadar shi, da son addinin shi, da son harkar ilimi, sai ka ga mutane sun tsane shi, sun ce kai wannan ai dan kakala ne, wannan ya cika tsanani. Ko kuma idan ya zo a dinga ya fice, ana zumɗe gare shi, ana cutar da shi, in aka keɓe ana maganganu a kan shi da sauran masu irin sifata shi, ba a son shi kenan saboda ya so Allah. In ku aka ga mutum wanda yake ya kai ƙololuwa gurin barna da sabo, amma da yake ƙila yana da kuɗi, ƙila ma kuɗin ya tara su ne ta hanyar halal, a ta hanyar haram, ta hanya wanda yake wato hanyoyi da Allah ya haramta, sai ka ga mutane kawai suna so ba don komi ba, saboda su kawai abin da suke so kyale-kyalen duniya. Su damuwarsu ba wai yadda aka samu wannan abin ba ko kuma irin sifa da ayyuka na wannan mutumin, a'a, su kawai wannan kuɗin nan da abin da yake da shi kawai shine suke so. Kaga kenan wato sun ƙi mutumin da ya so Allah, sun so wanda ya ƙi Allah kenan, sun juya abin. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne wanda ya kamata mu nisanta. Kada mu yi koyi da mutanen Ƙaruna, wanda yake su ma ɗin daga baya da suka gano gaskiya, suka gano zahirin al'amari, suka zo suna neman tsari da suka ga Ƙaruna ya halaka. Da can da suka gan shi yana facaka cikin dukiya, yana irin yadda yake so, yana alfahari, mukullai na inda yake ajiye kuɗin shi, taskokin shi, mutane masu yawa su ne suke ɗauka. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Masu ƙarfi, majiya ƙarfi, gardawa, sai an samu wajen 70 tukunna za a ɗebo makullai da za a zo a buɗe taskokin arzikin shi. Kawai bayan Allah miskinai talakawa suna ganin haka suka ce kai, ina ma dai za mu samu irin wannan abin da aka ba wa Ƙaruna, ai in muka samu ma mun more, mun haye kamar yadda ya haye. To kaga su sun yi kuskure, saboda shi ba wai ya so Allah ba ne, ya ma yi wato tawaye ne daga Annabi Musa, ya bar hanyar ta Annabi Musa ya koma can ya kafirce. Amma ya kasance su waɗannan mutanen sai ya kasance suna son shi, gashi kuma shi ba Allah ya so ba. Kaga sun juya abin kenan. To da Allah ya tashi nuna musu ishara kuma ya so su da rahama, sai ya kasance suna nan ba a ɗau lokaci ba Allah ya halakar da shi. Suka gano cewa fa to fa wanda ya kamata fa a so shine fa wanda ya so Allah. Duk wanda ya wa Allah tawaye, ya saba mushi, ya yi tsageranci ga Allah, to abun kyama ne, ko da ma yana da abun da ake gani mai daraja ne na duniya, to wannan halaka ne.
Wannan istidraji ne ake, ana mai talala ne da an kama shi ba zai kubuce ba. Da suka ga an yi wa Ƙaruna haka, aka nutsar da shi, ya tafi babu wannan dukiya, ya tafi ya barta, nan take kawai sai suka dawo cikin hayyacinsu, suka ce kai, to ashe fa Allah ya kiyaye mu. Suka ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Ba dan Allah ya mana baiwa ba mun gano cewa lallai abin da Ƙarunan nan yake ciki, ko kuma ba dan Allah ya nuna mana cewa gashi ya halakar da shi ba, da mun yi ta fatan mu samu irin wannan, da mu ma daga ƙarshe kila Allah ya zo ya nutsar da mu saboda mun yi irin aikin da ya, saboda mun so shi kuma mun yi kwaɗayin haka. Kaga in ka so mutum kenan kana iya irin aikin da ya aikata kenan. Sai suke gode wa Allah. To mu ma ɗin abin da ya kamata mu yi kenan, kada mu juyar da abin. Mu so mutum wanda ya so Allah, sannan mu ƙi wanda ya ƙi Allah. Har ila yau a wannan hadisi da muka ambata daga Albara ibn Azib, wato hadisi ne da wato Abu Dawud ya rawaice shi, sannan kuma wato Imam Al-Albani, Allah ya mushi rahama, yake cewa hadisi ne wanda yake wato ya zama ingantacce, sahihi ne idan aka lura da yanayin hanyoyin shi da aka taro. Duk da yake a wasu hanyoyi na hadisin akwai ɗan rauni, akwai maganganu na malamai, to amma dai da aka tattaro waɗannan hanyoyi aka duba, aka bincika, aka darje, sai aka gano cewa ya samu ɗaukaka zuwa ga wani mataki na cewa shi hadisi ne wato mai kyau, hadisi ne hasan, ba ingantacce ba kamar yadda na faɗi. Kuma wannan hadisi akwai shi a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal. Sannan har ila yau akwai wani hadisi daga Abu Umama, Allah ƙara mushi yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Lalle ne duk wanda ya so dan Allah, kuma ya ƙi dan Allah, kuma ya bayar dan Allah, kuma ya hana dan Allah, to haƙiƙa wannan ya samu cikan imani. Wannan hadisi Imamu Ahmad har ila yau ya fitar da shi a cikin Musnad. Hakanan wato a Tirmidhi, Allah ya mushi rahama, shi ma ya rawaici wannan hadisi daga wato Mu'az dan Jabal kenan. Shi ma wannan hadisi Al'albani, Allah mushi rahama, yake cewa sahihi ne shi. Shi ma da aka tattaro hanyoyi da aka samu wannan hadisi daban-daban, sai ya samu daraja na cewa sahihi ne shi, kuma ya ambace shi a cikin Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha. To kaga wannan yana ƙara fito mana fili da muhimmancin yin soyayya don Allah, da ƙi don Allah, da bayarwa don Allah, da kuma hanawa don Allah. Duk inda za ka sa dukiyarka, ka tabbatar ka sa dukiyarka inda za a yi aikin Allah. ‘Ya'yanka Allah ya hore maka arziki da wadata, to lallai ka tsayu a kansu yadda ya kamata, ka yi tsayin daka. Kada wai dan saboda kana gani kana da ni'ima na kuɗi kawai ka saki abubuwa sakaka gare su yadda za su yadda suka ga dama. Wannan kana ƙoƙarin cutar da su ne kuma kana halaka su ne. Da dama mun ga irin waɗanda aka shagabantar da su, sai ya kasance iyayen sun rasu, daga baya sun kasa riƙe wannan dukiya yadda ya kamata, ta lalace. Saboda a lokacin da ake da wannan dukiya an sakar musu suna facaka, su hau motoci yadda suka ga dama, su yi abubuwan da suke so, a je fati, a je sharholiya, ana ɓarnatar da kuɗin ba ta hanyar Allah ba, to sai kasance an samu asara. To duk abin da za ka ɗaga kafa a yi a cikin dukiya da Allah ya baka, ko kai za ka ba da kyauta, to ka tabbatar ka sanya ne a gurin da yake Allah yana so, gurin ɗaukaka addinin Allah, gurin tarbiyya ga 'ya'yanka, gurin sanya su makarantu na addini da makarantu na rayuwa da za su zama abin alfahari ga al'umman musulmi. A nan ne ya kamata ka shigar da kuɗinka, ba wai ka shigar da kuɗinka gurin abubuwa na barna da abubuwan da za su lalata yaranka ba. Sannan kuma mutum ya hana dan Allah. Ko da za a kyamace ka, a kyare ka, a ƙijininka, gashi kuma kana da hali, ko da za a ce maka ai wani marowaci ne, Ai wane katal ne, ai wane kankamo ne, to kada ka damu. In dai kasancewa in ka hana ɗin nan abin da Allah yake so ne, saboda za a je a yi barna ne, to ka hana. Sannan kuma ka bayar a inda Allah yake so a bayar. Wannan idan kai haka, to za ka samu cika na imani. Saboda haka abin da ya sa wato wannan sifa ta so dan Allah da kuma ƙi dan Allah ta zama sifa mai daraja, abin da ya sa haka shine babu wani aiki da ya kai mutum ya so dan Allah kuma ya ƙi dan Allah. Shi ya sa duk wanda ya siffantu da shi, za ka ga cewa ya zama maɗaukaki wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son shi. Sannan har ila yau, wato sharhi dai akan waɗannan hadisai, wa innama kanat hadhihi al-khaslatu taliyatan lima qablaha li'anna man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma faqad sara hubbuhu kulluhu lillah. Domin duk wanda ya kasance ya so waɗanda suka so Allah, ya ƙi waɗanda suka ƙi Allah, to za ka tabbatar cewa wato soyayya shiga baki ɗaya ta zama ga Allah ne. Wa yalzamu min dhalika an yakuna bughduhu lillahi wa muwalatuhu lahu wa mu'adatuhu lahu. To kuma haka nan za ka samu cewa irin wannan mutum dole ne ma in dai har ya so dan Allah, to za ka ga cewa ƙin da zai yi wa mutum zai zama dan Allah ne, haka kuma jibintar da zai yi wa mutum zai zama dan Allah ne, haka kuma ƙiyayyar da zai yi da shi zai zama dan Allah ne. A irin haka ne cikan imani za ka ga ko ɗan uwanka ne ko mahaifinka ne ko ma menene naka, in ya kasance bai so Allah ba, ƙila ya zama kafiri ne, za ka kyamace shi, kamar yadda ya tabbata daga sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake iyayen wasu daga ciki sun so su takura su su shiga cikin addini na kafirci, ma'ana kada su karɓi musulunci. To amma duk da suna son su kuma sun san irin haƙƙi da ke kansu na wa iyayen nan nasu biyayya, to amma duk da haka sun san cewa Allah shine mai kowa mai komai, suka zaɓi Allah, suka bar abin da iyayen nan nasu suke ƙoƙarin kiransu zuwa gare shi saboda ɓata ne. Kaga kenan sun zaɓi Allah, sun ƙi wanda ya ƙi Allah. In ka ɗau misali irin su Mus'ab ɗan Umair, Allah ƙara mushi yadda, farkon wato ambassadors na musulunci wanda aka fara tura zuwa Madina tun kafin ma a hijira, ya je ya koyar da mutanen Madina addini, ya dinga musu jagoranci. Ya fuskanci irin wannan matsala daga gidansu gurin mahaifiyar shi. Babu irin wahalar da shi da ba a yi ba, da irin azabtar da shi da ba a yi ba, dan dai ya bar addinin manzo sallallahu alaihi wasallam. A ɗaure shi, a hana shi abinci, babu barazana da ba a yi mushi ba. Gashi mutum ne mai daraja wanda yake ana labarin ko da wucewa ne ya zo yi, in ka ji irin kanshi da ke tasowa da irin kawa da irin gata da ya samu. Amma dai ya ce ina, ya zaɓi hanyar musulunci, ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba su kwashe lafiya ba da mahaifiyar shi, ya zaɓi Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan ba ƙaramin wato kima ba ne da sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam suke da shi, na cewa suna so dan Allah kuma suna ƙi dan Allah, ko da wannan da suke ƙi mafi kusancin masu kusanci ne gare shi, musamman uwa. Haka wato da dama dai daga cikin sahabbai, misalai suna da yawa wanda wannan ya tabbata kuma ya inganta, wanda yake ambatansu zai iya ɗaukar lokaci sosai. Za mu taƙaitu akan wannan misali da muka bayar na Mus'ab dan Umair. Sannan ƙari daga cikin sharhi akan abin da malamai suka faɗi, suke cewa wa Allah tabqa lahu baqiyatun min nafsihi wa hawahu. Ma'ana mutum ya ji kawai ya sarrafa son shi da ƙin shi domin Allah, kada ya kasance ya bar wani abu a cikin zuciyar shi na san rai, ya ce a'a, a wani ɓangare zan ɗan yi togaciya, zan iya ɗan son wani haka nan kurun ko da ba ya so Allah ba ne, ko kuma misali in ƙi wani ko da ma misali abubuwa dai haka, ya ji cewa zai iya canzawa, misali ya yi yadda yake so. Aka ce ba a bukatan haka, ya zama na 100% ka so don Allah kuma ka ƙi don Allah. Wa yalzamu min dhalika mu'amalatuhum bi muqtada al-hubbi wal bughd. To kaga kenan in ka so don Allah ka ƙi don Allah, duk mutanen da za ka yi mu'amala da su akan wannan ƙa'ida, to za ka yi mu'amala da su ne a duk tsawon lokaci bisa son Allah da suka yi da kuma ƙin Allah da suka yi. Kenan ana nufin Ba wai abin nan zai tabbata ba ne ya dawwama. A'a, kana fatan cewa su iya gyarawa. Abin da yasa kake ƙin su, in suka zo suka gyara suka so Allah, sai ka so su, sun zama masoya, saboda dama kai dan Allah kake, ba wai su karan kansu din ne kake kyama ba. Haka in ya kasance, Allah ya kiyaye, ba mu fata, mutum yana son Allah, yana wasu ayyuka na ƙwarai, sai kuma daga baya ya zo ya samu matsala, kawai ya zo ya fada wata hanya ta barna da sauransu. To kaga a nan gurin shi ma din shikenan abu ya canza, sai ka zo ka ƙi shi saboda ya ƙi Allah. To yadda abin yake kenan. Ba wai kana ƙin mutum dan karan kanshi ba ne, a'a, kana ƙin shi ne ko kana son shi ne saboda Allah. Wannan shine cikakken imani kenan. Ƙauracewa mutum, kafin ka ƙaurace mushi don ya ƙi Allah, akwai buƙatar kai mushi nasiha, ka jawo hankalin shi. Idan abun ya gagara, ya cutura, ka rasa yadda za ka yi, kuma kana tsoron ya kasance ya cutar da kai kai kanka, to shi kenan sai ka kyamace shi ma ga baki ɗaya, kawai ka rabu da shi, tunda kana ganin wannan ba zai iya dawowa hanya da ake buƙata ba. To yana da kyau mu san waɗannan ƙa'idoji, mu san cewa abun yana canzawa ne yayin da abu ya canza. Mutum yana son Allah, ya zo ya ƙi shi, shikenan kai ma sai ka canja. Yana ƙin Allah, ya zo ya so Allah, kenan sai ka zo kuma ka so shi, saboda aikin da yake tattare da shi shine kai baka so. Gashi kuma ya bari ya zo ya so Allah, shikenan sai ka so shi. Kuma irin wannan sifa sifa ce kamar yadda muka faɗi ta bayan Allah na ƙwarai. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah yake yaban su, yake cewa: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yake cewa Annabi Muhammadu manzo ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake faɗin haka. Sannan kuma ya gangaro yake yaban waɗanda suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan, Allah ya ƙara musu daraja da kima da ɗaukaka. Yake cewa: wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da shi suwa kenan? Sahabbai kenan. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne, masu kaushi ne, masu matsi ne ga waɗanda yake sun kafirce wa Allah. Sannan kuma ruhama'u bainahum, masu tausayi ne, masu tausasawa ne ga junansu. Kaga sifa kenan da ya kamata ka siffantu da shi, ya siffantu da shi, ki siffantu da shi, kowa ma ya siffantu da shi. Ya kasance mun so mutane don Allah tsakaninmu, muka san cewa dukkanmu nan musulmi muna tare, muna aikin Allah tare, imani ya haɗa mu tare, to mu so junanmu, mu tsare wannan zumunci da Allah ya haɗa mu da shi sanadiyar imanin da muka yi da Allah. Mu ta yin ayyuka da za su ƙarfafa mana wannan danko da alaƙa na zumunci. Kada mu sake mu dinga yin abubuwa tsakaninmu da za su kawo mana farraka da matsaloli da wato gutsurutsoma da sauransu. Ya kasance mun yi yan uwantaka a ƙarƙashin tsari na musulunci saboda muna son Allah Maɗaukakin sarki. Su ko waɗanda yake saɓanin haka, kafurai, maƙiya Allah, to mu ji cewa muna matuƙar ƙyamarsu, muna jin cewa wato muna fatan su shiryu, tunda wannan shi ma rahama ne. Wanda ya ɓace ya kauce wa hanyar Allah, ka ji cewa kana so ya shiryu. Wannan shine cikakken imani. To amma in ya kasance ta yadda wannan ba alamar shiryuwa ba ne, kuma ya yi ɗagawa, yana barna ga addinin Allah, yana cutar da musulmi da musulunci, to irin wannan kawai ka ƙaurace mushi, ba ka ba shi, ka ɗabbaka abin da shine imani. Wata aya har ila yau a cikin Suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, har zuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani duk wanda ya yi ridda ya bar addini nashi na musulunci, to fa ya sani ba zai cutar da Allah da komai ba. Allah mawadaci ne. Abubuwan da ke sama da ƙasa na mala'iku da bayan Allah nashi ne, suna nan suna bauta mushi, babu wani abu da zai tsaya. Da kai da rashin ka duk ɗaya ne. Duk da yake ana so ka riƙe musuluncin, ka tsaya a cikin shi, amma da za ka ce ka kafirce, to kanka ka cutar, saboda Illar abin zai dawo gare ka ne. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa to fa duk wanda ya bar addinin nan ya sani bai cutar da Allah ba, kanshi ya cutar. Allah zai kawo wasu mutane wanda yake za su zo su riƙe addinin fiye da yadda ya riƙe, su yi abin da Allah yake so, su bi umarnin shi, su kyamaci abin da ya ce a kyamata, su kyamaci saɓan Allah. Sannan kuma za su siffantu da wannan siffa mai daraja ta san muminai, wacce muke bayani a kanta cewa tana daga cikin ayyuka maɗaukaka daga cikin ayyukan zuciya. Shine azillatin alal mu'minin, za su kasance masu ƙasƙantar da kansu ga muminai. Ba za su dinga girman kai ga muminai ba, ba za su dinga ɗaga kai ga muminai ba, ba za su dinga jin cewa su su ne ba. Za su dinga jin cewa muminai 'yan uwansu ne wanda yake suna kaskantar da kai gare su, za su yi musu hidima, za su ɗau nauyinsu, za su yi duk abin da ya kamata su tausasa musu na cewa suna tare da su, saboda muminai ne sun so Allah, shi ya kasance suke son su kuma suke kaskantar da kai, ba su musu girman kai. To kaga babbar siffa ce wannan mai daraja wanda ya kamata mu siffantu da ita. Da yawa yanzu za ka ga cewa mun rasa irin wannan sifa. Gashi muna ikirarin mu musulmai ne, to amma sai ka ga mutum yana da girman kai, yana da jiji da kai, yana isa, yana gadara, yana ganin kamar shi wani ne, alhali ba haka ba ne. To idan ka siffantu da irin wannan sifa, to kamar kana da wani matsala ne a zuciyarka wanda yake ya kamata ka yi ƙoƙari ka yaƙi wannan matsala da kake tare da ita. Sannan daga cikin su har ila yau za ka gansu a izzatin alal kafirin, masu tsanani ne, masu kaushi, masu gallazawa ga kafirai. Bayan Allah na ƙwarai kenan, irin waɗanda Allah ya ce zai kawo su riƙe wannan addini ko da an ce ba a yin addinin. Kuma za ka ga yujahiduna fi sabilillahi, suna masu ƙoƙarin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Ba su jin tsoron zargin mai zargi a cikin wani aikin Allah da za su yi. Za su ba da dukiyarsu da rayukansu ko menene su yi don Allah, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Lallai wannan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa falala ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ita ko irin wannan falala ba kowa Allah yake ba ba sai wanda ya so. Muna fatan Allah ya ba mu irin wannan falala kuma ya ɗaukaka mu, kuma muna fatan Allah ya kyauta rayuwarmu, ya magance mana musibu da fitintunu da muke fama da su a ƙasashenmu. Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Kuma a daidai wannan lokaci ne za mu dasa aya ga wannan shiri namu saboda lokaci ya yi. Sai idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon kaiwa lokaci na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya, domin dama mun yi bayani kan cewa ayyukan zuciyar nan suna da yawa fa sosai. Mun ambato wajen guda 20 a farkon shimfiɗa da muka yi. A nan kuma dududu waɗanda muka ambata ba su fi ƙwaya kaman 10 ba. Kaga kenan akwai saura. To idan Allah ya taimake mu ya kai mana rai lokaci na gaba, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.